Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Kimiyya. Shirin da ke zuwa dukkan mako a daidai wannan lokaci domin tattauna batutuwan da ke da alaka da kimiyya, tun daga ta samu duniyar ɗan adam, sauran halittu, sammai da ƙasai duka, domin da ilmantar da masu neman ilimi na kimiyya da sauran kuma al'umma da ke fatan samun wayewa da fahimta na me kimiyyar zamani ta ce dangane da halittun da ke doron ƙasa. Har kullum bakon namu shine Muhammad Ibn Abakar Young Gusta Owen, kamar da aka fi sanin shi a shafin sa na TikTok da sauran shafukan sa na zamani. Ai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum ni ne naku Muhammad Ibn Abubakar wanda aka fi sani da Young Gusta 01 a shafin TikTok da ma sauran shafukan sada zumunta.
To madalla, Malam Muhammad Ibn Abakar, zan baka dama sauraro domin mu shiga mu ji gundarin maudu'inmu na yau mai taken samuwar ɗan adam. Samuwar ɗan adam tabbas shine maudu'inmu na yau. Muhammad, Jamuji.
Shi ɗan adam, kamar yadda muka sani da wato human being kenan, shine yake da wannan taxonomy da ake kiran shi da wato Homo sapien. Aka ce taxonomy, wato wani wato hanya ne da aka samu aka ba wa kowane halitta da yake wannan doron duniya suna, ta yadda idan aka kira wancan sunan to kawai shi kaɗai ne. Shi wannan taxonomy yana nan kamar reshi ne na bishiya, ma'ana akwai wasu halittu wayanda suna da wato ainihin kamanceceniya na ɗabi'a da halitta da zai sauransu, to zai kasance suna kan wani suna guda ɗaya ne, sai daga bisani kuma idan aka ƙara zurfafawa sai sunan nasu ya rarrabu. Kamar shi wannan Homo sapien, wato mu 'yan adam kenan, a ƙarƙashin kingdom sunan mu Animalia, ma'ana muna ƙarƙashin wato ainihin dabbobi ne, kamar yadda masana kimiyya suka ce. Da aka ce dabbobi su ne wayanda suke na farko suna iya tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri. Na biyu kuma su ba autotroph ba ne, su heterotrophs ne, ma'ana ba sa samun abinci daga karan kansu, ko da yaushe suna wato ainihin dogara ne akan wani abu daban. Kamar mu yanzu misali aka duba ga abincinka daga farko har ƙarshe ya zo ne daga tsirrai, amma tsirrai kuma abincinsu bai zo daga komai ba, daga hasken rana ya zo, sai kuma ruwa da dai sauransu, wanda su suna wato ainihin samun abincinsu ne da karan kansu da nasu wato ainihin baiwar Allah ya musu da jijiyan bishiya da dai sauransu, wanda mun yi bayani a wato wanda za mu zo mu yi bayani ko a gaba wato akan photosynthesis da dai sauran yanda tsirrai suke samun abincinsu. Amma mu kuma muna dogara ne da su, idan suka samu sai kuma mu mu cinye su. Abu na biyu kuma shine mu wato muna iya tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri, wato muna da mobility, za mu tafi daga nan zuwa nan ba kamar tsirrai ba in suka zo na a wuri ɗaya. Abu na uku kuma shine muna haifan wato ainihin magada, muna haifan yara wato kenan daga mu, ba wai kamar tsirrai da sai an ƙara shuka mu da kuma sauran nau'uka na halittu irin su Monera, Protista da kuma da dai sauransu ba. Daman halittu an raba su ne gida biyar. Akwai wato plant, wato su ne tsirrai. Akwai animalia, wato su ne wato dabbobi kenan gaba ɗaya, wanda mu ma mutane karan kanmu muna cikin wannan. Sannan kuma akwai protista, wani shi ma wani nau'i ne na halitta. Idan wato ainihin samu kuka wato ainihin duba wannan shi karan kashi protista din ko a intanet ko a me, za ku yi mamaki. Kana ganin shi dai ka san ba dabba ba ne, kuma kana ganin shi ka san ba tsirrai ba ne. Shi ma wani halitta ne a karan kanshi. Kuma a ƙarƙashin haka ko wasu halittu wanda suke da wato ainihin kamanceceniyar halitta ko ɗabi'a irin nashi, wanda su ma suke kan reshi na suna guda ɗaya, wanda idan aka je can nisa aka yi zurfi, su ma dai suna yana rarrabuwa. Bayan nan kuma akwai monera, sannan kuma akwai monera, na faɗi monera, na faɗi protista, na faɗi animalia, na faɗi wato ainihin plants, sannan kuma na ƙarshe shine fungi. Su ne wayannan halittun da aka rarraba su saboda mabambantan ɗabi'u da kuma wato tsarin halitta da suke da shi gaba ɗaya. To mu a ƙarƙashin mu Homo sapiens, wato mu 'yan adam kenan, muna ƙarƙashin wato ainihin animalia. Sai wato a reshin animalia kuma muka ƙara rabuwa, wato muna ƙarƙashin Chordata a phylum kenan. Sannan kuma muka ƙara rabuwa, muna ƙarƙashin vertebrate, wanda suke da ƙashin baya kenan, a subphylum. To akwai wasu halittu wanda su dabbobi ne amma ba su da ƙashin baya.
To idan dabba bai da kashin baya, aka ce kashin baya, wato spinal cord kenan, abun da ya kama da duk sauran kashushuwanka suna yawanci suna wato ainihin jone ne da wannan kashin, ko directly ko kuma indirectly. To wannan kashi shi ake kiran shi da wato vertebrate ko kuma ce spinal cord. Kamar yadda za mu ga kifi, shi ma in ka buɗe cikin kifi za ga yana da wani kashi na wato ainihin na spinal cord wanda duk sauran kashi sun jonu ne a cikin wannan kashin. Mutum shi ma in ka duba skeletal system nashi za ga shi ma haka ne, da sauran halittu da suke ƙarƙashin wannan vertebrate din. A class kuma muna mammalia, ma'ana mu muna shayar da wato muna shayar da yaranmu. Idan har dabba in ya haihu yana iya ƙara shayar da yaron shi, to wancan ana kiran shi da mammalia. Kuma in kuka duba a nan kuma mun yi bambanta da kifi, saboda kifi ba sa shayar da yaransu. Idan kifi ya haifi kifi, sai dai kifi ya shi ma je nemi abinci. In tsuntsu ya haifi tsuntsu, sai tsuntsu shi ma je ya nemi abinci. Kun ga a nan kuma muna ƙarƙashin reshi guda ɗaya na vertebrate, amma da muka zo ƙarƙashin class sai muka ƙara rabuwa, suka yi nan muka yi nan. Ya zama an raba mutane, an raba wato ainihin halittun da suke shayar da yaransu idan sun haifa da kuma halittun da ba sa shayar da yaransu idan sun haifa. Sannan kuma wato masana kimiyya da farko sun ɗauka cewa kowane halitta wanda yake yin ƙoyi shine baya shayar da wato yaron shi, halittar da baya koyi kuma yana shayar da yaron shi. Amma an zo an gano cewa akwai wasu halittun da suna yin koyi din kuma su kyankyashe koyin sannan su ƙara shayar da yaron su. Akwai kuma wasu halittun da suna haifan yaron su din bai gama zama yaro ba, sannan sai su saka shi a sack kamar wato kangaroo kenan, sai su saka shi a wani aljihunsu da yake gaba, sai yaron ya gama girma a can gurin. Idan muka duba ɓangaren wato dabbobin da suke wato yin koyi su ƙara kyankyashe koyin sannan su ƙara wato ainihin shayar da yaro, kamar marsupials kenan, wasu dabbobi, in kuka je kuka duba shi ma za ku gano haka. Sai a ƙarƙashin wannan kuma, a ƙarƙashin wannan reshi na class da muka rabu muka samu mammalia, kuma akwai kuma primate. Primate kuma yana ƙarƙashin order. Sannan sai akwai wato hominidae, wato yana ƙarƙashin family kenan. Sannan genus namu shine Homo, sannan species namu kuma shine sapien. Wato idan aka hada guda biyu shine ya ba da Homo sapien. In aka hada sunan genus namu da kuma sunan species namu, wato nau'ukan halitta, shine muka ba da Homo sapien. To duk lokacin da aka kira Homo sapien babu kowa sai mu ne. Kuma wato birrai da sauran halittu irin goggo da biri da goggon biri da dai sauran halittu na birrai, wato sun samu sun tafi da mu akan reshi ɗaya har zuwa ƙarshen reshi, saboda su ma Homo sapiens ne. Duk abubuwan da wato muke iya yi su ma suna iya yi. A nan ne yasa za mu je mu duba wato ainihin wasu daga cikin theories. Kamar yadda na muku bayani, in aka ce theory abu ne wanda ba a gaskata shi ba, ba a gaskata kaulin ba, kuma ba a karyata kaulin ba. A ƙarƙashin wannan za mu duba wannan theory ɗin na samuwar ɗan adam. Kowa ya faɗi nashi albarkacin baki da yadda ɗan adam ya samu asali. Amma farko bari mu fara da wato ba wai kauli mafi linjayi ba, amma kaulin da ya fi sama gaskiya, saboda kasancewan wato ainihin kauli ne na wato ainihin abin da manyan addinai na duniya suka yarda da shi, wato shine mun samu asali ne daga halittar da Allah ya mana na wato ainihin Adam da matarsa Hawwa'u radiyallahu anhuma. A wa'annan mutane guda biyu wanda aka halitta, mun samu asali ne daga su baki ɗaya, ko ba haka ba? A wannan shine kauli wato ainihin wanda mutane da yawa suka bi saboda yadda da addini da dai sauransu. Za mu duba sauran kaulika ba don mun karyata wannan kaulin ba, sai dai don kusan su, sannan kuma su ma suna da nasu dalilai wanda za mu faɗa, wanda kuma ba wai yana cin karo da namu addinin ba ne. Kana da daman ka yadda da abun da kake so ka yadda da shi. Kauli na farko bayan shi wancan ɗin kenan shine kaulin wato ainihin ana ake kiran shi da intelligent design. Aka ce intelligent design, shi ma yana nan kamar halitta ne, amma wai ba bai faru kawai haka ba. Wato ainihin kaman wani abu da wani abu ne ya zo ya faru ko kuma ya haɗu da aka zo aka samu ɗan adam. Misali kaman shi dabban nan na malam buɗe littafi yana farawa ne kamar tsutsa, sai zo ya ƙare a malam buɗe littafi. Idan kuma kuka duba misali, akwai wani ƙwaro wanda na yi bayani a kan shi a wasu videos nawa, wanda wannan ƙwaro shi koyin wani yake zuwa, koyin wani dabba yake zuwa ya sata, amma da ya kyankyashe sai ya fito kalansa. Akwai kuma wasu halittu da yawa, akwai halittu da yawa wanda ba wai haihuwa suke yi ba. Za ka sha mamaki idan ka ji ta yaya Suke samun yaransu da dai sauransu. Bayan nan kuma sai kauli na gaba wanda aka fi sanya shi da panspermia. Aka ce panspermia, kaman wato wani abu ne, kaman shi wancan kauli ya yarda da cewa mun samu asali ne daga wato ainihin wani abu da ya haɗu a sararin samaniya. Haɗuwan wani abu a sararin samaniya da ya duro doron duniyar mu, aka samu halittar ɗan adam. Bayan nan kuma akwai wannan kauli wanda ni ma na fi rinjaya da shi, na fi yarda da shi, saboda wani aya da yake magana akai, wato aquatic ape hypothesis. In aka ce wannan, wato yana nufi mun samo asali ne daga ruwa, mun samo asali ne daga ruwa, kamar yadda wannan aya na cikin Suratul Nur yake cewa: "Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma." An samu asali, an samu an halicci dukkan dabbobi ne daga ruwa. To ni ma na fi rinjaya akan wannan kauli. Sai kuma na gaba wanda shine parallel evolution, ma'ana wato ba a san a takamaimai inda 'yan adam suka samu asali ba, amma daman wai sun yadda cewa 'yan adam suna wani duniya ne na daban kafin suka zo suka faɗo duniyar mu na Earth. Sai kuma na gaba wato da ake kiran shi da wato ape exogenesis. Aka ce haka, wato ana nufin mu mun samu asali ne daga birrai. Birrai, wato ainihin in ka duba za ga Bahaushe yana cewa biri yayi kama da mutum. Kuma idan ka duba za ga bambancin ka da biri yanzu a taƙaice ba a bai wuce abu guda ɗaya, biyu zuwa biyar ba. Abu na farko mafi wato ainihin wanda yake nan a waje karar kowa yana ganin shi, bambanci wanda ido yana iya ganin shi na farko shine kasancewar abin da ake kiran shi da mandible. Na ka ce mandible, wato lower jaw kenan, wato haɓarka, haɓar baki na kasa. Wannan kashi na haɓar baki na kasa na birrai yayi tsayi, yasa bakin su yake da tsayi. Sannan namu kuma yayi gajere, yasa bakin mu yake gajere. Nasu da yayi tsayi din yasa hancin su ya taɓe, namu kuma da yayi gajere din yasa karan hancin mu ya miƙo. Wato differences din da zaka iya gani daga ganinka, wato physically kenan, idan ka kalla bambanci da yake tsakanin mutum da kuma biri. Kamar yadda birrai suke da gaba ɗaya gashi a jikinsu, mu ma muna da ramin gashi gaba ɗaya a jikinmu. Kuma akwai wasu daga cikin mutane da dukkan jikinsu yana haihuwan gashi, askewa ne suke yi. Bayan nan kuma idan muka duba za mu ga birrai akwai marasa jela. Masu jelan can ba da su muke ba yanzu. In aka dawo kan gwaggon biri wanda ba su da jela, mu ga mu ma mu yi kama da su. Sannan bayan nan kuma za mu ga yatsunmu da nasu daidai ne, wato abin da aka fi sani shi da foda kenan. Muna da wato ainihin yatsu namu iri ɗaya da su. Bayan nan kuma idan muka ƙara dubawa za mu ga cewa su mahaifan yaran suke yi, kuma wato ainihin suke wato ainihin shayar da wayannan yaran. Abu na gaba kuma shine su birrai idan muka duba za mu ga su ma suna iya tafiya da kafa biyu kamar yadda mu muke yi, kuma suna iya dafa abincinsu kafin su ci da dai sauran abubuwa da mu ma muke yi, wanda to masana kimiyya da yawa suka yi tunanin cewa daga birrai muka zo. Kuma har yanzu idan ka duba za a ga akwai wasu mutane da suke rayuwa a wani alkarya ko wani wuri wanda suna kama sak da biri, komansu da suke yi na biri ne. Ka gane cewa su mutane ne kawai saboda babu gashi a jikinsu, shi ne sa ka gane su mutane ne da kamannin da ma bakin da komai. In ka duba za ga a wani tsoho ma ko da ke angonku ko wani wanda ya daɗe ko ya jima, sai ka ga kamar siffan birin ya fi fitowa, ya fi goggon ya fi fitowa a jikin shi. Ba wai dan mun zo daga biri abun ya zama kamar zagi ba, a'a, ba haka ba ne. Abun da ake kiran shi da evolution ne, wato states of wato turning from one thing to another, ma'ana ka canja siffa daga wani abu ya koma wani abu. Ba bayan nan kuma abu na ƙarshe shine akwai wasu birrai kuma wanda suna yin abubuwa irin na mutane. Bayan kuma akwai mutane da suke yin abubuwa irin na birrai a zamanin yanzu da muke da nake magana da ku.
To mai sauraro, kamar yadda kake kasancewa da Guarantee Radio Hasken Al'umma a daidai wannan lokaci, inda ni Manulan Albacirawa ke jagoranta gabatar da shirin na Duniyar Kimiyya, sai dan mutan Borno Muhammad Ibn Abakar Young Gusta Owen, inda yake baku bayanai akan samuwar ɗan adam. A ci gaba da kasancewa da Muhammad Ibn Abakar da kuma Guarantee Radio Hasken Al'umma domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan shiri. Muhammad, daga nan kuma ina za mu ɗora a wannan bayani na samuwar ɗan adam?
Sai bayan nan kuma za mu duba wato ainihin matakai da wato ainihin ɗan adam ya sami kanshi a ciki kafin kasancewar shi yanda yake a yanzu, yanda muke ganin mu, yanda muke da dai sauransu. Za mu bi matakan ɗaya bayan ɗaya kuma muna faɗan shekaru. Na farko akwai abin da ake kiran shi da hominin evolution.
Wato hominin evolution shine wato mataki na farko da masana kimiyya za su iya bincikowa a yanda mu 'yan adam suke. Kuma wato a wancan lokacin muna wato ainihin sunanmu a wancan lokacin shine wato Ardipithecus ramidus. Wancan a lokacin can wato mun kasance kamar ma birran ne, saboda babu kaya, babu komai, babu magana, ba komai wanda yake bambanta mu tsakaninmu da birrai a zahirance. Bayan can kuma sai aka kuma wannan ya faru shi wato hominin evolution din ya faru ne shekaru miliyan 6 zuwa miliyan 7 da suka gabata. Sai a na biyu kuma muka zo wato abin da ake kiran shi da Australopithecus afarensis. Shi Australopithecus afarensis ya faru ne a shekarun miliyan 3.9 zuwa miliyan 2.9 da suka gabata. Kuma a wancan lokacin wato a masana kimiyya sun gano mun kasance a haka ne saboda samun wasu kashushuwa da suka yi wanda aka samu a ƙasar Ethiopia, wanda kuma wayannan kasusuwan sun tabbatar da jimawansu da kuma yadda tsarin halittarsu yake. Sai na uku kuma shine wato Australopithecus africanus. Naka ce Australopithecus africanus shine wato wani yanayi da 'yan adam suka kasance shekara miliyan 3 zuwa miliyan 2 da suka gabata. Kuma wato wayannan su ne wato ainihin wanda wato nau'uka na halittu na 'yan adam da aka fara samu, kuma aka binciko wato ainihin aka fara samun su da wato ainihin kwakwale, kuma suna amfani da wannan kwakwale ɗin wanda ya fara bambanta su tsakanin su da sauran dabbobi. Kamar yanzu misali shi akuya babu ruwan shi da lissafin wannan wuta ne, in ya taba ya ji wuta ne, yana ƙara yin baya baya zai zo ya ƙara tabawa ne da dai sauransu. Wanda mu kuma muka fara wato ainihin a wancan lokacin fara wato ainihin lissafin a yanzu a yi ɗan wani zagaye a matsayin gida, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Muka fara wato ainihin samun experience daga wato ainihin duniyar da muke rayuwa a ciki, kuma muka fara samun yadda za mu iya juya duniyar da muke rayuwa a ciki ya zama mana mai amfani. A karya bishiya, a dan daddaga shi a waye, a samu wani wuri, wani zagaye haka kaman gida ko wani abu haka. Idan muka ga abun da zai cutar da mu, muna iya ganewa mu dan kauce da dai sauransu. Bayan nan kuma sai aka zo aka shiga wato abun da ake kiran shi da genus Homo emerge. Shi wancan genus Homo emerging ya faru ne shekara miliyan 2.8 suka gabata. Kuma wancan shine lokacin da muka fara samun wato ainihin amfani da kwakwalenmu fiye da yadda muke yi a baya. Sannan kuma a lokacin ne muka fara iya wato ainihin cin nama, kasancewa daman gaba ɗaya wato tsirrai muke ci kafin wannan lokaci, amma muka fara iya samun cin nama, za ana iya kashe dabba a wato a ci naman shi ko ɗanye ko wato ainihin dafaffe. Sannan kuma a wancan lokacin ne aka fara iya amfani da wasu makamai haka, ana riƙe sanda da saboda kare kai da dai sauransu, wanda aka yana nuna cewa wato kwakwalenmu yana aiki fiye da na baya. Bayan can kuma zaka zo ka shiga abin da ake kiran shi da Homo erectus dominance. Shi kuma wancan ya faru ne shekara miliyan 1.8 zuwa shekara 300 da suka wuce, zuwa shekara da 300 da suka wuce, wanda wannan ba komai ba ne, shi ma an samo wato ainihin wasu kasusuwa ne wanda suka tabbatar da faruwan hakan. Sai na gaba wato archaic Homo sapiens. Wato archaic Homo sapiens ba kamar yadda Homo sapiens na muke a yanzu ba ne, su sun wanzu ne kamar misalin shekara 500,000 da suka wuce zuwa shekara 200,000 da suka wuce. Kuma wato ainihin sun fara wato ainihin a lokacin can aka fara wato ainihin gyara wasu sauran makamai banda sanda kawai. A lokacin aka iya fara gyara wato ainihin ko kulki ko kuma wani wato ainihin makami haka, ana iya fere bakin itace ya zama in aka daba wa mutum zai iya tsokinsa ya bula shi saboda kare kai da dai sauransu. Kuma a lokacin can ne aka fara wato a lokacin can ne mutane kaulin kenan suka fara wato ainihin amfani da wuta, kuma suke iya wato ainihin sarrafa wuta, wuta da muka sani na dafa abinci, ba wai wani wuta na daban ba, wuta da muka sani na dafa abinci. Ana iya wato ainihin kunna wuta, ana gama abin da za a yi da shi a kashe wutan. Bayan nan kuma sai muka zo wato ainihin matakin transition to Homo sapiens. Shi kuma wannan ya faru ne shekara 200,000 da suka wuce. Sannan a wancan lokacin ana tunanin cewa hakan ya faru ne a wato ainihin nahiyar Afirka da ta na halin yanzu kenan, wanda bayan wani lokacin aka fara samun wato ainihin canje-canje wanda yake bambanta mu tsakaninmu da wato ainihin sauran dabbobi daga wato ainihin zubin halitta.
Zuwa da dai da sauransu. Bayan nan kuma sai aka zo wato ainihin abin da ake kiran shi da out of African migration, wanda hakan ya faru ne shekara 70,000 da suka wuce zuwa 60,000. Kuma wancan abun da ya faru wato shine wato kaman wani abu ne ya faru da ya sa suka wato ainihin bar nahiyar Afirka suka koma wani wuri saboda samun kwanciyar hankali da kuma iya rayuwa. Bayan nan kuma sai aka zo abin da ake kiran shi da development of cultural complexity, wanda a lokacin ne aka fara samun ƙabilu daban-daban, har mutane suka fara wayewa su gane wannan ba daga su ba ne, wannan kuma daga su ne. Kuma wannan ya faru ne shekara 50,000 zuwa 40,000 da suka wuce. Kuma bayan nan a lokacin nan ne aka fara samun wato ainihin har ake iya wato ainihin yin wani shati ko yin wani tabo ko zane wani abu da zai wato ainihin zai kasance yana da ma'ana, kuma zai kasance ya isar da sako ko kuma ya bambanta tsakanin wani abu da wani abu, wato wanda aka fi sani shi da symbolic expression da kuma art. Bayan can kuma sai aka zo abu aka samu abu da ake kiran shi da muka zo abu da ake kiran shi da agricultural revolution. Shi wannan agricultural revolution din ya samo asali wato ainihin ya wanzu ne shekaru 10,000 zuwa 20,000 da suka wuce. Kuma wato a wancan lokacin ne wato aka fara samun ake iya wato ainihin yin shuka, a girbe shuka saboda a ci, sannan kuma a gyara gida da dai sauransu da shi. Bayan nan kuma aka zo abu da kiran shi da industrial revolution. A lokacin ne aka fara samun karafa, ana iya gyara takubba, kuma daga takobi sai yaki. A bayan nan kuma sai aka zo aka samu abu da ake kiran shi, aka zo muka zo a matakin da ake kira da modern human expansion and globalization, wanda daga can kuma shine wayewa ta zo har muke wato ainihin a halin yanzu yanda muke. Kuma mutanen da ake haifansu a gaba har yanzu kuma suna ƙara wato ainihin canjin zubin halitta yana komawa fiye da yadda aka sani a baya. Shine wato ainihin wasu masana ilimin falsafa suke cewa "The beautiful ones are not yet born and the ugly ones refuse to die", wato wanda za a haifa na gaba suna fin na baya kyau. Kuma in ka lura za a ga haka ne, duk wanda kake haifa za a ga ya fi na baya kyau. Ana haifa, ana haihuwa, ana kara wato ainihin ana ƙara samun wato ainihin evolution, wato canjin zubin halitta. Kuma in ka lura ga eh hakan ne yake faruwa. Kuma hakan in ka lura da shi zai nuna maka cewa eh zai iya kasancewa fa mun zo ne daga birrai, ko kuma a'a abun da ya kamanni da aka da a zamanin yanzu ma gaba dai gaba dai da ake ci gaba da yi ma ana ci gaba da sauya zubin halitta ne. Kuma in ka lura ana ci gaba da ƙara wayewa ne fiye da na da. Abun da yaron shekara 2 zai yi a halin yanzu, zai haddace a halin yanzu, zai iya gabatarwa a halin yanzu, a lokacin da suka wuce sai mutum mai shekara 20. A kuma shekaru 200,000 da suka ƙara wucewa sai mutum mai wato ainihin shekara 200. Amma da ana tafiya ana tafiya ya kasance abun da mai dan shekara 200 zai yi, dan shekara 20 zai yi. Daga can kuma aka samu dan shekara 2 ma yanzu zai iya yin wannan abun. Kuma in kan lura ga ana ƙara hayayyafa ɗin, ana ƙara samun wato ainihin brain wato ainihin increment, wato ana iya samun ana ci gaba da samun yadda ake iya sarrafa kwakwale domin ganin an fito da wani abu wanda zai amfane mu, sannan kuma ya amfani wato ainihin mutanen da za su zo a gaba. Kuma in ka ƙara duba za ga wayewar da ake samu a yanzu mutanen da ba su samu ba, kuma wato ainihin sauƙi da muke ƙara samarwa kanmu da yanzu mutanen da ba su samu ba. Kamar yanzu na san kana sauraro na ne a ta gidan rediyon Garanti, sannan kuma kana sauraro na ne ba wai ka jona wani waya ba ne, ba kuma ka yi wani abu ba ne, a'a, ta wato ainihin akwatin rediyon ka ne, wanda hakan ya samo asali ne saboda wayewa da ake da shi. A inda nake magana da kuma inda kai kake sauraro na yana da nisan da a da ne sai dai a zo a karɓi magana na a doki ko kuma a ɗauko ni a dawo da ni a wato ainihin, kuma hakan zai ɓata wato ainihin shekaru ma in ba ci sa'a ba, ko kuma watanni ana kan tafiya. Amma yanzu da zamani yana wayewa muna ci gaba da sauƙaƙa al'amuran yau da kullum. A nan za mu dakata a wannan shiri, kuma a nan za mu yi sallama da masu sauraro, sai dai mu ce su tara da mu a shiri na gaba inda za mu musu da sabon maudu'i.
A madadin kowa da kowa, mai sauraro, nan za mu jalin zamun shirin, sai kuma mu tara idan Allah kai mako mai zuwa domin ɗorawa a cikin sabon maudu'i a cikin wannan shirin na Duniyar Kimiyya tare da ɗan mutan Borno Muhammad Ibn Abakar. Da fatan ana jin daɗin wannan shiri. Sunana Munulun Albashirawi nake cewa mu.
Mu haɗa wani makon.